Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to yanzu kam ya Umar, yanzu kam, yanzu kam ya Umar. Don haka wannan babban dalili ne da ke nuna cewa ashe son manzon Allah asali ne na imani, kuma wajibi ne a shar'ance. Sannan ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nakasa ne a cikin imani, sannan lalacewa ne ga aƙida ta musulmi. Haka cikan son manzon Allah a cikin zuciyar mutum alama ce ta cikar imani a cikin zuciyarsa, kamar yadda kuma in aka samu gwargwadon yadda ake samun tawaya na so da ƙaunar manzon Allah a zuciyar mutum, gwargwadon yadda ake samun tawaya a cikin imaninsa. ‘Yan uwa masu albarka, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗa'a ce, biyayya ne da ake samun kusanci da shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma abu ne wanda yake ƙayyadadde da shari'a, ba yanda kaga dama za ka yi ba. Soyayyar, ƙaunar, ba yanda kaga dama za ka yi ta a wargaje ba, la, abu ne da shari'a ta tsara ta. Don wanda ya ce a so manzon Allah nan shine Allah tabaraka wa ta'ala, to kuma shi ya saukar a cikin shari'arsa cewar ga hanyoyi na nuna so da ƙauna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wani malami a cikin ƙasida yake cewa, man idda'a mahabbatallahi wa lam yasir ala sunnati sayyidil umami fadhaka kadhabun akhu malahi kadhaba da'wahu kitabullah. Yace duk mutumin da yayi da'awar son Allah amma she bai tafi akan tafarki da kuma karantarwa na shugaban halitta shine Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, yace to wannan maƙaryaci ne, kuma ya zama ɗan uwan mai wasa wanda da'awarsa ta ƙaryata littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa yana daga cikin mafi girman dalilai akan son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ka zamo mai riko da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin so na gaskiya tana buƙatar ka zamo mai biyayya da kuma mai yin ɗa'a ga wanda kake so. Don haka ba yanda za a yi ka zamo masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma baka bin sunnansa. Haka yana daga cikin dalilai da ke nuna soyayyen mutum zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zamo mai taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai nuna kishi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙari wajen isar da sunnarsa da kuma karantarwansa. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun buga mana mafi kyaukyawan misali akan tsananin son da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali guda ɗaya da zamu bayar daga cikin misalan da muka bayar, akwai Zaid ibn Ad-Dithinna. Wata rana an tsire shi a jikin itace, ana neman a tsire shi don a kashe shi a hannun kafirai kenan. She mushrikai suka ce masa, muna haɗa ka da Allah ya Zaidu, yanzu ba za ka so a ce Muhammadu yana nan a wajenmu, shine a wurinka, ma'ana shine a makwafinka, a madadinka, muna bugun wuyansa, ma'ana don kashe shi ko halakar da shi, a ce kai kuma kana can amintacce a cikin iyalanka, amma sai a ce a'a, Muhammadu na can lafiyar salau, yau kai kake ɗaure a nan a hannunmu kana shan azaba, ba za ka so a ce abin akasin haka ba ne? She Zaid ya ce, wallahi ina rantsuwa da wanda raina yake a tafin hannunsa, ba zan so a ce halin nan da ake ciki ni ina nan a ɗaure a hannunku, kun tsire ni a jikin itace za ku halakar da ni ba, a ce Annabi Muhammadu yana can inda yake, a ce ƙaya za ta iya ta soki manzan Allah don ta cutar da shi. Ya ce wallahi ba zan so haka ba, ni kuma a nan a ce ina gida kwance a kan gado a kan shimfiɗan matana, hankali na kwance, manzan Allah yana can ƙaya tana cutar da shi. Ya ce wallahi ba zan so haka ba, ba zan so haka ba. Akwai sahabin da kafirai suka kama, suka ɗaure shi, suna azabtar da shi, suka kunna wuta a ƙarƙashin shi, aka ce har kitsen bayan shi da ke zuba, wannan kitsen shi ke kashe wutar da ake masa azaba da shi. Aka tambaye shi, aka ce mishi, ka canza addinin Muhammadu sannan mu bari maka wannan azaba?
She ya ce ma wannan sarki Banasare da ke azabtar da shi a wannan lokacin, ya ce: "Wallahi ma bakaitu khawfan min uqubatik, ka sani ni ban yi kuka ba saboda jin tsoron uquban da kake min." Ya ce abin da kawai ya sa ni kuka, ya ce na yi guri, na so ne da a ce annali minal arwahi mithlu sha'ri jasadi, na so da a ce ina da rayuka ba rai ɗaya ba, a ce adadin rayukan da ke cikin jikina iya adadin gashin jikina ne, wanda za ka riƙa kama wa'annan rayukan kana azabtar da su ɗaya bayan ɗaya har in mutu saboda Allah. Ya ce ma abghi bidini Muhammad badila, ya ce ba na son canji, ba na son musanya game da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine so na gaskiya, wannan shine so na hakika. Irin wannan son muke nuna wa manzon Allah. Sahabbai da irin wannan son suke rayuwa tsawon zamani, tsawon rayuwarsu har ƙarshen rayuwarsu. Ba sa zaɓen wani sati daga cikin shekara ko wani wata daga cikin shekara ko wani ini daga cikin shekara su keɓe shi cewar wannan shi kaɗai ne ranan da za su nuna wa manzan Allah so ko za su nuna wa manzan Allah ƙauna. A duk wurin kwanciyansu, wurin cin abincinsu, wurin sha, wurin sa suturansu, wurin mu'amalansu na yau da gobe, suna nuna so da ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda suna yin kwaikwayo da shi. Sannan ‘yan uwa masu albarka, a ƙarshe yana daga cikin alamu na soyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawaita ambaton shi da kuma yawaita yi masa salati. Domin duk wanda yake son abu, to yana yawaita tuna wannan abin,